Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron abin da shirin namu na yau ya ƙunsa.
Sai tsame tsari tsabo ga tsamiya.
Tun kuɗa tunku cikin tukar rukuɓu kuɗin tumba ya tubus.
Tun ba ta koyo da ke da tabu da tabo da tabuzu da ya tubus. Gwamnan giwa uban gala ma da kan burge jimi. Karshe ka madu na mai kandi kaya uban zagi.
To madalla masu kallo da masu sauraro, kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba yana nazari ne dangane da abubuwan da suka shafi harshen Hausa, inda masani a cikin shirin yake bayyana mana wasu abubuwa dangane da harshen. Kuma cikin ikon Allah a yau ma muna tare da shi, wato Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda yake malami ne a kwalejin shari'a da harkokin addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal. Dakta, barkanka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Hassan.
Da fatan an zo lafiya.
Ya lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. To dakta, kamar yadda muke tattauna a baya, mun tattauna akan abubuwa da yawa. Duk da cewa mun ce za mu duba irin turaku guda uku ko kuma ɓangarori guda uku da ake nazartar wannan harshe namu na Hausa, wanda yake akwai ɓangaren harshe, akwai kuma ɓangaren al'adu, sai kuma ɓangaren adabi, wanda kowanne daga cikinsu mun ɗan tattaɓa sama-sama, kuma muka yi wa masu kallo da masu sauraron mu alƙawarin cewa a hankali za mu ɗauko su daki-daki mu kuma yi bayani ko kuma fayyace su. To cikin ikon Allah ga shi mun da a yau. Kuma idan za a iya tunawa masu kallo da masu sauraro, a makon da ya gabata ko kuma a makonnin ma da suka gabata, mun fi mai da hankali ne a ɓangare na harshe, wanda kuma cikin ikon Allah a yau ina ganin dakta za mu duba ɓangare na adabi. In an ce adabi, me ake nufi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatar da shirin ya bayani, a shirye-shiryen da suka gabata mun kalli harshe. Kamar yadda kuma ya faɗa ɗin dai, ana kallon ko kuma ana nazarin harshen Hausa ta ɓangaren harshe, adabi da al'ada. Abin da ya gabata duk mun yi magana ne akan harshe, wato abubuwan da ake nazarta ɓangaren harshe, harshen na Hausa. To yanzu kuma za mu kalli kamar yadda ya ce adabin Hausa. To ma'anar adabi, wato adabi ita kanta kalmar adab daga Larabci take. Larabawa ne suke amfani da ita a da, suna nufin walima ko dai wani kamar shirya taro na fati ko na farin ciki. A wurin suke zuwa a riƙa yin waƙe-waƙe ainihin da karanta labarai wanda mutum ya nuna jarumta a wani yaƙi da aka yi a wancan lokacin, ko kuma ya siffanta wata baiwa da dabbarsa take da ita. To a irin wannan yanayin sai suke baje kolin fasaharsu ta harshen Larabcin. To daga nan su ma Hausawa sai suka aro ta, suke siffanta shigen irin waɗannan abubuwa da suke a harshen Hausa. So a gurguje kalmar adab a wannan ƙadamin da za mu tattauna a kai tana nufin abubuwa kamar maganganun fasaha da suka ƙunshi labarai, tatsuniyoyi kenan, su kamar labaran kenan ƙirƙirarru, da waƙe-waƙe da maganganun hikima na harshen Hausa. Wannan a taƙaice kenan ita ce ma'anar adab a Hausa.
To masha Allah. To dakta, za a iya cewa akan yi wa adabi wani kirari da cewa wai madubi na rayuwar al'umma. Me za ka ce akan haka?
To, da farko dai duk wani Bahaushe baya buƙata a ce masa menene madubi. Sai dai a yi ƙarin haske akan aikin da madubi yake yi. Aikin da madubi yake shine da ka ɗago madubi ka turo shi wajen fuskarka, kanka za ka gani. To in aka ce adabi madubin al'umma, ana nufin cewa wato in ka kalli adabin al'umma, al'ummar za ka gani. Adabin Hausa in ka kalle shi ko ka nazarce shi ko ka faɗi wani abu na ɓangaren sa, to yana hasko maka masu shi, su ne Hausawan. Kuma abin da yake hasko maka ba wani abu ba ne, fasahar su. Fasahar Bahaushe da irin tunaninsa a rayuwa.
Wato kuma duk abin da aka ce wata fasaha musamman ta magana da za ka aiwatar da ita a baka, ta waƙa ko ta labari ko ta wani abu na salo da sarrafa wannan harshe, hikimarka yake nunawa. Kuma shi adabi maƙunshin al'adar Bahaushe ne, tunda duk maganganun da Bahaushe yake koma wani iri ne, ai al'adarsa yake haskawa, al'adarsa yake nunawa. Duk wani abu da ya danganci al'adar Bahaushe, misali a ɓangaren adabin da ya danganci labari, ƙirƙirarren labari kamar tatsuniya kenan, ai akwai tatsuniyoyi bila adadin da suke nuna al'adar Bahaushe. Da ka saurari wata Bahaushiyar tatsuniya, to zai wahala baka fahimci wata al'adar Bahaushe a ciki ba. Misali, zamantakewa ta tsakanin iyali ko kuma mai gida da mata guda biyu. Ai muna da tatsuniyar da take nuna irin zaman da ake yi. Ko da yake ba kowane gida ba ne ake samun irin wannan, amma mafi yawan lokuta a Bahaushen gida na mace mai mata biyu wanda kuma duk suna da 'ya'ya, tatsuniyar Ruwan Bagaja ta fito da wannan al'ada. Kaga zama ne ake tsakanin mowa da bora.
Bora.
Akan sami gidan da za ka ga wata tafi wata ɗaukaka ko kuma wata tafi wata shiga gurin mai gida.
Ta fi fada.
To yauwa, to kaga wannan al'adar ta ainihin zama da mata biyu da kuma irin alaƙar da ake yi da su, wala Allah saboda wani dalili mai gidan ya fi son wata. To kaga wataƙila wani ma ya ce Bahaushe al'ada ce. Duk da na ce ba wai ita ce mafi kyau ko kuma ko ina ake samun ta ba, amma dai akwai ta.
Akwai su waƙoƙi ma da sauran abubuwa.
Komai da komai. Na kawo maka wannan misalin al'adar zamantakewa ne tsakanin ma'aurata, mai mutum mai mata biyu da 'ya'ya. Abin da ya danganci duk wani abu na jin daɗi, mowa ce take tattare da shi. Abin da ya danganci duk wani abu na wahala, 'yar bora ce take tattare da shi. Hasali ma ana zuwa ɗora wa ita 'yar bora abin da 'yar mowa ta yi. Misali, inda aka ce ta je ta wanke ƙirgin da 'yar mowa ta yi fitsari a kai. Kaga duk wani abu ne wanda ke nuna maka yanayin al'adar zamantakewar Bahaushe a tsakaninsa da matansa da kuma 'ya'yansa. Uwa takan sami albarkacin sanda ake mata ya gangara kan 'yarta, kamar yadda ya faru a tatsuniyar. Uwa ya kuma takan sami rashin sa'ar da uwarta ta yi a gurin babanta, kamar yadda ake nuna wa bora ƙiyayya, to ita ma
Yakan iya shafar ta.
Abin ya shafe ta. Wannan a taƙaice kenan.
To masha Allah. To dakta, a nazarce ya kuke kallon wannan adabin? Yana da rabe-rabe ne ko iri ɗaya ne kawai?
Eh, to alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, shi adabi shine kamar kuma ma tsokacin da kai, madubi ne na al'adar al'umma. To ya rabu, adabin Hausa ya kasu kashi biyu manya. Akwai adabin da ake ce masa na gargajiya, akwai kuma na zamani. Shi adabin gargajiya shine wanda Bahaushe tun asali ya taso yake yin sa, yake aiwatar da shi, wanda ba a rubuce yake ba, da ka ake yin sa. Shi yasa wani suke ce masa adabin ka ko adabin baka. Misali, yana da ɓangarori shi ma da dama. Akwai wanda ya danganci labarai, ƙirƙirarrun labarai, shine duk tatsuniya da sauransu. Akwai wanda ya danganci waƙe-waƙe, waƙoƙin ma suna su ma kala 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 ne. Sannan kuma akwai wanda ya danganci ainihin karin magana da kuma hikimar magana da kuma abin da yake wasa ƙwaƙwalwar Bahaushe. Misali, ko da babba ne ko da yaro ne, in ya samu kansa ya iya wannan, ko kuma ana koya masa wannan, ko kuma ana yi masa wannan a hanyar jarrabawa, zai tashi da kaifin basira na yadda zai yi amfani da harshen nasa. Sannan kuma akwai abin da ya danganci wanda za mu iya kira kamar wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayo ne ake yin sa, amma ta hanyoyi waɗanda ba irin wasan kwaikwayon da muka sani a halin yanzu ba. Misali, akwai bayan Bahaushe ya karɓi musulunci, ya shiga cikin musulunci tsindin, azumi yakan yi azumi ko? To azumi akwai wasanni wanda suke da kama da wasan kwaikwayo sosai. Akwai tashe na Maryama da Daudu, wanda kamar wani wasan kwaikwayo ake yi yadda mace ya kamata dinga yi mijinta harkar ladabi da sauran ire-irensu. So a taƙaice ma iya cewa adabin gargajiya shi kansa akwai ƙirƙirarrun labarai da sukan zo a tatsuniya, akwai waƙoƙi da sukan zo a waƙoƙi kala-kala, akwai na sarakai, akwai na jama'a, wanda duk za mu zo mu bayanin su. Sannan kuma akwai ainihin shi wasan kwaikwayo. To kaga waɗannan sigogi guda uku akwai sa adabin gargajiya ko adabin baka. Shi kuma na zamani, abin da isa ya bambanta na gargajiya, kusan duk tsarin iri ɗaya ne. Shi a rubuce yake, shi yasa ake ce masa na zamani, tunda zamani ne izo wa da Bahaushe rubutu, wala Allah rubutun ajami ne ko na boko. Yauwa.
Shi ma ya ƙunshi ƙirƙirarrun labarai yawanci, ko kuma ko da labari ne ya zama rubutacce ko da ba ƙirƙirarre ba ne. Wannan ya shiga cikin abin da ake kira da rubutu zube. Rubutu ne ake yin sa ba wani tsari aka bashi na daban ba, kawai sai dai ƙa'idoji da ake bi na yadda ake tsara jimloli da sakin layi da sauransu, da amfani da alamun aje magana. Shi yasa ake ce masa rubutu zube. A cikinsa ake aika saƙonni, ya danganta da me marubucin ke so ya aika a matsayin saƙo ga al'umma. Sannan akwai abin da ya danganci waƙa shi ma. Yawanci waƙoƙin da suke a adabin zamani su ma rubutattu ne. Za a iya cewa sun samo asali daga lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi yunƙurin yin jihadi a ƙasar Hausa da kuma abin da ya wuce ƙasar Hausar. To sun ta rubuce-rubuce wajen aika saƙonnin zaburarwa a yi jihadin da sauransu a waƙe da harshen Fulatanci, wanda yawanci an fassara su zuwa Hausa kuma an rubuta waɗansu da harshen Hausa, sai dai rubutun ajami ne. Sai kuma abin da ya danganci wasan kwaikwayo. Shi kuma wasan kwaikwayo shi ma ana samun sa rubutacce musamman a littattafai da suka taso daga baya. Ko da yake shi rubutaccen wasan kwaikwayo ana ganin kamar bai yi ƙarfi sosai a kamar rubutun zube ba da ainihin rubutattun waƙoƙi. Yauwa.
To kenan za a iya cewa su rubutattun waƙoƙi a ɓangaren adabi na zamani sun fi daɗewa.
Sun fi wasan kwaikwayo daɗewa. Dalili, a musulunce, kuma Bahaushe da ya sa'a ya samu kansa a musulunci sai ya rungumi abin 100%. Duk wani abu da yake na wasa sai ya kautar da shi daga tunaninsa. So shi isa wasan kwaikwayo bai samu karɓuwa kai tsaye kamar yadda waƙa da rubutun zube suka samu karɓuwa ba.
Musamman kuma ita waƙa ma da su shehunnai na jihadi da sauransu da suka zo suka rungume ta a matsayin hanyar isar da saƙo.
Yauwa sosai.
Gashi kuma ita cikin ajami ko?
Ƙwarai kuwa. An yi ta rubutunta ne yawanci da ajami, kuma akwai wanda aka rubuta su da Hausa ɗin. Yauwa. To kaga za su fi wasan kwaikwayo watakila saurin karɓuwa a gurin al'umma.
To ina ganin Dakta mu ɗauke su daki-daki sai mu fara ganin yadda za mu fito da abubuwan.
To shi kenan. To a al'adance kuma a yadda ya kamata a cikin tsari, bari mu fara kallon adabin baka ɗin. Tunda shi ne gargajiya ko?
Shi ne wa?
Shi ne wa? Shi ne ya girma na zamani. Sosai kuwa. Tunda shi an ce tunda Bahaushe ya taso ainihin yake tare da abinsa kafin rubutu ya zo masa.
Ya taso daga ina?
A matsayinsa na Bahaushe. Sannan kuma akwai wani ɗan
Na zaci tun zamanin Bayajidda.
A to ai Bayajidda shi ne asalin Hausawan?
Ba shi ba ne?
A'a, eh to ba na jin gaskiya shi ne. Ina ma a ce watakila Bayajidda ko su ne asalin sarautar Hausawan ko kuma ƙasar Hausan. Amma a ce gashi Bayajidda shi ne zo shi ne asalin Hausawa, to da ya zo ya samu mutanen a Daura da wane harshe suke amfani? Hausa ce ko wani abin dai daban kuma ya zo ya koya musu Hausa daga baya.
Wai Bayajidda.
Oh, Bayajidda. Eh, watakila wannan masu nazari da suka fitar da wannan tsarin. Amma dai ala ayyi halin bana jin Bayajidda shi ne za a ce asalin Hausawa. Kamar a zo a riƙa cewa ina menene asalin harshe, ya aka yi ɗan adam ya samu harshe. Kaga ana ta kawo ra'o'i daban-daban.
Daban-daban.
To za a zo a ce ya aka yi misali ko Turawa ko Larabawa suka samu Larabci. Kaga dai har yanzu gaskiya ban samu wanda ya gamsar da ni cewa ga lokacin da aka fara Larabci a duniya ba. Wataƙila ma iya kallon baya mu ce to lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da Annabi Adam da Hawwa'u ƙasa, to sun yi amfani da harshe. To wani harshen, Larabcin ne ko kuwa wanne ne? To haka su ma Hausawa ana ta kama kama a ce ai asalin ga yadda harshen Hausa ya faro, ga waye ga waye. Amma dai ka samu wata magana kai tsaye a ce eh lallai ka same ta gamsasshiya cewa ga lokacin da aka fara amfani da harshen Hausa a rayuwa. To ni dai gaskiya ban ci sa'a na yi karo da wannan bayanin ba. So ma iya cewa dai Bahaushe ya taso yana amfani da ainihin adabinsa. Ni dai ina jin abin da zan tsaya kenan a kai.
To Dakta za mu dawo.
To.
Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa ana cikin shirin Hausa ba dabo ba daga nan tashar Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. To madalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Hausa ba dabo ba, inda muke tare da Dakta Ɗanlami Bala Gwammaja, malami a kwalejin shari'a da harkokin addinin Musulunci ta Aminu Kano, da kuma yake mana fashin baki Dangane da adabin Hausa. To Dakta, gashi mun dawo.
Masha Allah.
Now, to ka ne mana magana ko bayani dangane da adabin baka na Hausa.
Haka ne. Na'am, gaskiya ne. To akwai wani ɗan tsokaci da nake so na yi wanda ya kamata a ce na yi shi farkon fara shirin nan game da adabi.
Na'am.
A duk wannan bayani da nake, gaskiya kamar yadda ka sani, fage ne na ilimi wanda kuma in baka manta ba, tun lokacin da muka tashi yin magana harshe na ce na fi ido a harshe. To nan ɗin ma dai alhamdulillahi, na farko ina da advantage zan ce ko ina da wata dama a matsayina na Bahaushe wanda ya taso a ƙasar Hausa, yake komai da komai na Hausa har nazarin. To kaga ina da wannan damar. Allah ya sa na samu wannan damar, kuma dama ni Bahaushe ne. So kaga ba wani abu da zan ce watakila daidai gwargwado zai gagare ni. Amma ya kamata na yi abin da ake kira da acknowledgement, wato kamar na yi tsokaci ko kuma na nuna, na yi bayani akan yawanci bayanan da nake yi ba wai daga kaina suke kai tsaye ni na fito da su ba. Magana ce ta karatu. Alhamdulillahi, na karanta ainihin littattafai da manyan masana a wannan fage suka yi. Wayansu littattafai ne, wayansu kuma takardu ne, irin su marigayi Muhammad Balarabe Umar, akwai Professor Ɗandatti Abdulkadir, akwai Professor Ibrahim Yaro Yahaya, akwai Mr. Kirk Green. Hausawa da Turawa duk sun yi rubuce-rubuce akan adabin Hausa. To alhamdulillah na dai dan duba nan da can da kuma koyarwar da aka yi mana ta adabin. So ba magana ce da nake fito da ita da kai ba, ni nake da ilimin ba, ni ba dai faɗa nake yi.
Ka kwankwaɗa ne.
Eh to alhamdulillah na samu dai daidai gwargwado na ɗan samu. To a bayanin da nake shine maganar ainihin yadda ainihin Bahaushe ya taso yake aiwatar da adabinsa. Ko?
Haka ne.
Kamar yadda muka faɗa cewa al'ada da adabi suna da alaƙa ta kud da kud. Adabi madubi ne na al'adar Bahaushe. Saboda me? Saboda in dai ka karanci adabin Bahaushe za ka fahimci al'adarsa. Domin su suke nuna hikimominsa da yadda yake sarrafa harshensa da yake amfani da shi. Abu na farko da ya kamata mu kalla a adabin Hausa shine ƙagaggun labarai da ake amfani da su, kuma sai mu ga a cikin waɗannan ƙagaggun labarai waɗanda suke ɓangare na adabin baka, menene amfaninsu, ko kuma wani amfani, ko kuma wace hanya, ko kuma wace hikima ce a cikinta a matsayinta ta ƙunsasshiyar ko kuma ƙunshin al'adar Bahaushe ɗin, ko meye amfaninta ga al'ummar Hausawa tukunna. Alal misali, tatsuniya ƙirƙirarren labari ce. A addinance malaman muka ce ƙarya ce, amma akan sami malaman da sukan ɗan Yauwa, ko sauƙaƙawa ko kuma sukan ɗan discouraging ɗin mutane wajen yin ta a addinance ko saboda me?
Sauƙaƙa.
Saboda ƙarya ce. To wallahu a'lamu, ka san duk abin da kake yi, musamman lokacin da Bahaushe ya tashi daga Bahaushe asalin wanda Professor abun nan Uba Adamu ya ce a daina ce musu maguzawa, aka ce yauwa, aka ce musu Hausa asalan.
Abdallah ba.
To tun daga lokacin da Hausawa asalin suka bar asalin wancan da ba a so a faɗa, suka dawo musulmi sosai. To duk wani abu da ke ya taɓa musulunci ko zai sauka daga tsarin musulunci suna ƙoƙarin kauce masa. To ƙarya ce, amma ƙarya wace iri? To mu kalli tatsuniyar. Ita tatsuniya akwai waɗanda suke nazarin adabi sun ce ita ce makaranta ta farko da Bahaushe ke amfani wajen ladabtar da yara da koya musu ainihin rayuwa. Ta yaya? Abubuwan da tatsuniyar suka ƙunsa za ka ga abubuwa ne da dama, ya danganta da irin tatsuniyar. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai nishaɗi, abubuwa dai da dama da za su saita wa mutum rayuwarsa ta yi kyau. Akwai su a tatsuniya. Kuma tatsuniya yawanci a da inda aka fi yinta da tsofaffi sun fi yinta, musamman kakanni mata. Ka san tsarin zamantakewar Bahaushe a da. Za ga a gida bayan uwa da uba da yara da ake da su akwai babar mai gidan yawanci da ko babansa in yayi tsawon rai. To da daddare bayan an ci abinci su yaran kafin a kwanta, Allah ya kawo wa Bahaushe shi ma yana da wannan basirar ta da ya ci abinci kada ya kwanta, kamar yadda masu harkar lafiya suke cewa mutum ya ci abinci ya kwanta za a iya samun matsala.
Lafiya suke cewa.
To shi ma da ya ci abincin nan to ba kwanciya za su yi ba yaran, sai su tafi ɗakin kakarsu. Yawanci ya danganta da yanayi. Inda sanyi ne za ga an hura wuta, in ko ba da sanyi ba ne za ga a tsakar gida, tunda gidajen Bahaushe, gidajen Hausawa na da ƙaton gida ne mai yalwa ne.
Mayalwata.
Za a zo tsakar gida ɓangaren ta a yi shimfiɗa.
Zuwan nan da suke yi bayan tatsuniyar da take musu, tana amfani da wannan lokaci na tatsuniya suna taya ta aiki. Yawanci za ga a gida abin da ya danganci ɓarar gyaɗa. Akan kawo gyaɗa daga gona a zo a ajiye ko a yi miya da ita ko a yi wani abu. To yawanci ita kaka takan taimaka wa matan gida da 'yan ƙananan ayyuka waɗanda ba za su wahalar da ita ba. To irin takan ɓare gyaɗa. To wannan jikokin nata sukan zo suna taya ta ɓare gyaɗan nan, ta ita kuma tana musu tatsuniya. Ko kuma kaɗa da ake, kasan kaɗa ko kaɗi da ake da auduga.
Kaɗi.
Suna taimaka mata wajen cire wannan anguriya ɗin daga ainihin cikin ita audugar. Da duk wani abu take so a taimaka mata, to lokacin da ta zo suke mata wannan, ita kuma za ta dinga yi musu tatsuniya. Za ka ga aikin da suke taya ta ba wani na ku zo ku gani ba ne. Dan ba wani garawa yake ba, saboda me? Suna sauraron tatsuniyar da take yi. To a cikin irin wannan ita kuma takan sami dama sai ta bijiro da wata tatsuniya wadda take ganin za ta yi wa yaran nan amfani. Ya danganta, sai ta tunanin wataƙila a'a yau nishaɗi zan sa yaran nan. Sai ta ɗauko tatsuniyar da nishaɗi kawai za ta sa. Sai ta ɗauko kuma ta ce a ya kamata, musamman ta yi fahimci cewa a cikin yaran nan akwai wani mai taurin kai. Sai ta ɗauko wata tatsuniya da za ta nuna cewa taurin kai abu ne mara kyau, zai iya kai mutum ga halaka ko za a cutu. Ko kuma a ɗaya daga cikin jikokinta an kusa yi mata aure, sai ta ɗauko wata tatsuniya wadda ta dace da yanayin zaman gidan miji.
Ta zaman gidan miji.
Yauwa, sai a yi ta. Ka gane ba? To ya danganta da irin yanayin da aka samu kai a ciki. Za ta ɗauko tatsuniyan in ta yi ta, to daga cikin tatsuniyan nan akwai darussa a ciki. Ba wai za ta zo ta ce da su to a tatsuniyan nan me kuka koya ba, a'a. Wannan kamar wani tsari ne na bibiya, evaluation kenan ko? Da wannan adabin zamani ne aka fi a ciki. To a wannan na gargajiya ba za ta zo ta yi musu wannan tambayoyin ba, amma su za su fahimci wannan. Sai dai fahimtar ba za a iya auna ta a ga cewa ta shiga sosai ko ba ta shiga sosai ba, tunda ba tambayoyi ake yi ba. Amma dai wani lokacin takan ba su dama su tambaye ta, to me isa aka yi kaza a kaza, me isa aka yi kaza a kaza. Tatsuniyar Bahaushe yawanci an jingina ta da waɗansu halittu guda biyu, Gizo da matarsa Ƙoƙi.
Da Ƙoƙi.
Haka ne ko? Yawwa. To irin tatsuniyar da suka danganci wannan kenan. Akwai kuma waɗanda purely babu maganar Gizo ko Ƙoƙi, mutane ne. Kamar tatsuniyar ta kitse. Mutane ne waɗansu da sunayen kayan ciki. An yi amfani da kayan ciki don a nuna hikimar yadda ainihin dangantaka take daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sai aka kawo mutum shine sarki. Sai still dai akwai gizon a ciki shi ma. Ka gane ba? To ita kuma wannan tatsuniyar in kai nazarin ta tsaf, ba wani abu da za ka fahimta illa yadda ake koya wa masu mulki, masu ƙarfi, masu faɗa a ji hankali in suka yi wani abu na ba daidai ba. Misali, sarki da ya zo neman ta kitse, ai kaga bai bi hanyar da ya kamata ya neme ta ba. Hanya ce ya yi amfani da ƙarfinsa na sarki ya ƙwace ta da ƙarfin tsiya, yadda ita ya tafi da ita gidansa. Tsautsayi ya zo, ban sani ba ko wataƙila bai bibiyi yadda ya kamata ta kitse ta yi rayuwa ba ne, bai yi kyakkyawan tanadi ba lokacin da ya tafi yaƙi ya bar ta a gida. Har sai aka samu akasi, matan gida kishinsu ya motsa, suka fito da ita suka ce ta zo ta girki, wanda baya bari ta yi, tunda shi ya san cewa in ta yi girkin nan ga abin da zai faru.
Za ta narke.
So kuma ka san yadda ainihin zamantakewar zaman gidan yawa yake. Kullum tana ɗaki ana ɗauke mata kai saboda miji. To yau mijin baya nan sai ki fito ki aiki yadda kowa yake yi. Kaga wannan tatsuniyar ma za ka fahimci cewa to a tsakanin Hausawa akwai kishi tsakanin matan Bahaushe.
Akwai kishi sosai.
Ke fito ki girki waye da waye, ta zo ta narke. Narke wannan da ta yi, wataƙila kaga zai taɓa wa sarki zuciya. To wataƙila wannan zai zama da darasi ga sarki. Da ya yi wani yanayi, da ya bi wani yanayi na neman aure da ya kamata a yi a al'adance ko a addinance.
Sosai.
Ta yiwu da ya samu kyakkyawan guidance daga wurin iyayenta.
Haka ne.
Ita wannan tsohuwar kenan mai sa na asali. To fa wannan ta kitse kaji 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 ga yadda take.
Haka ne.
Zai kiyaye fiye da yadda ya yi akan da ya ƙwace ta.
Kuma zai yi tsari mai kyau a cikin gidan ta yadda ba zai nuna son kai ba.
Yauwa. To ba za a ce son kai, to ai ka san kamar yadda ake cewa ne in mutum ya aure to ya yi adalci tsakanin matansa. Malamai suna cewa to me ake nufi da adalci tsakanin mata? Ka je ka auro 'yan mai kuɗi, to adalci shine kai mata abin da take yi a gidansu. 'Yan talaka kuma kishiyarta ita ma ka bata daidai gwargwado. To wannan adalcin ya zauna a Bahaushe al'ada? To wataƙila abin da suke amfani da shi kenan. To wallahu a'lam. So tatsuniya akan yi amfani da ita wajen koya abubuwa da dama kamar yadda na faɗa.
Wasu daga ciki shine kawo maka waɗannan misalan tatsuniyoyi. Na manta tatsuniyoyi da yawa, ai da ka sha misalai, amma gaskiya na manta su da yawa. Sai dai ba su ne ko zaka iya bani wata da zan duba ko akwai wani darasi a ciki.
Ni ɗan jarida ne, dakta, ku ne. Kuma gashi lokaci ya riga ya cin mana.
Na'am.
A madadin kai, wato Dakta Ɗanlami Bala Gwammaja, muna godiya da irin gudunmawar da ake bayarwa da kuma dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, bisalam.